Ba zan miki faɗa ba. A ce gulma da ake zuwa makota a ɗan ɗauko gulma, ke ba kya yi? Sai dai su su shigo gidanki ki suke ɗaukan gulmar makin gidanki kin suna zuwa suna gaya mazajen su, amma ke ba za ki je ki ɗauko gulmar makota ki zo ki gaya min ba. Na ɗaya dai kin ga tunda muka tare ba na ba haɗuwa muke da mazajen nan nasu ba. Ko ɗan rigiman nan da ake kina ji haka makociyarmu nan ta jikin katanganmu nan haka suke ta rigingimu da mijinta, amma tsib har yau ban ji me ba abin da ya haɗa su, ban ji abin da ya haɗa su ba. Ke baki je kin jiyo me ya haɗa su ba. Kuma na zo washe gari ina tambaye ki wai me yake faru, wai ke ni ban je ba, ni ba na son irin wannan. To rayuwa ba sai da harkar gulma. In ba gulma ba za ka taɓa sanin wace waina ake toyawa, barin ma a makota ba. Ha ba. Na ɗaya ni ban san mazajen nan nasu, wa'a mijin wane tsololo ne, mijin wane ɗan gajere ne, ila a cikin ma akwai makota har da wani wada aka ce, amma na kasa gano wannan gida ne. Kuma ke ma kin ce har yanzu kin kasa gane gida saboda ba kya fita ki shiga makota. A ba kuma ki ce ba zan miki faɗa akan wannan abun ba. Ai gulma gulma duniya ce wallahi. Na gani dai na gaya miki yadda za a shigo ai gulmar gidan nan namu a kalli nan akan ya kamata ki ke zuwa kina gulmar makotan in ana yi ya normally ne. A ba rayuwa sai da gulma, in ba gulma ta ya za ka san me ke duniya ke wakana a duniya?